Sai ga wasu mutane suna ta zufa, suna ta kumfan baki, ai Tecno ya fi Itel, ai Itel ya fi Infinix da dai sauransu. Kai, bari ga muku wani abu da ba ku sani ba. Ko kusa cewa Itel, Oraimo, Tecno da kuma Infinix duka suna ƙarƙashin wani kamfani guda ɗaya ne wanda kiran shi da suna Transsion Holdings? Ɗaya daga cikin abun da ba ku sani ba a marketing, ana kiran shi da suna pseudo competition. Kamar yadda na gaya muku a video na baya cewa pseudo yana nufin false ne, ma'ana ƙarya. Za su iya kirkiro wato gasa na ƙarya idan suna so su samu shiyan kasuwanci mai yawa a wani wuri. Yanzu misali, lokacin da Tecno ya zo Afirka, ya ga cewa ya samu karɓuwa, amma kuma ya san cewa idan yana so ya ci gaba da faɗaɗa wannan riban shi ɗin, to dole ya ƙirƙiri wani gasa na ƙarya. Hakan ne yasa za su yi tunani cewa idan suna so su ƙirƙiri wani false competition, to dole su ƙara kirkiro wasu sababbin kamfani, wanda hakan zai saka ka ji cewa ai ka zaɓi wani abu mai kyau akan wani. Sannan kuma kai hakan zai baka farin ciki akan cewa kana da zaɓuka daban-daban, su kuma duka kuɗaɗen yana komawa a jihu guda ɗaya ne. Saboda haka duk lokacin da kake ihu akan cewa Itel ya fi Tecno, Tecno ya fi Infinix, ka sani cewa dai duka yana zuwa ƙarƙashin kamfani guda ɗaya ne. Sannan kuma ba ma wai iya su kaɗai ba, kamar misali BBK Electronics, su suke da kamfanin Vivo, su suke da kamfanin iQOO, Realme, OnePlus da kuma Oppo. Kamfanin Xiaomi Group kuma su suke da Xiaomi, su suke da Redmi, sannan kuma su suke da Poco. Kamfanin Lenovo kuma su suke da Motorola. Kamfanin ZTE kuma su suke da Nubia da kuma Red Magic. Saboda haka dai duk wannan wani harka ne na kasuwanci malam. Kai dai bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.